Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ai kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san kama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Mun samu sanarwar cewa an tsinci wata mata wadda aka same ta da goyo, amma dai ta mutu ba a same ta da rai ba, inda ruwa ya taho da ita aka same ta a kogin gabas. Wannan baiwa Allah ta mutu da jinjirinta wadda ba a san daga inda ta fito ba. Wanda ya ji labarin wannan baiwa Allah ko yake da alhaki da ita zai iya tuntuɓar hukumar 'yan sanda mafi kusa. A yau ne muka samu cikiyar wata yarinya mai suna Ummi Sabo, wanda ta baro gida da zimmar za ta je aiki. Har yanzu kimanin awa 24 kenan ba a san inda take ba. Dan Allah duk wanda ya samu wannan yarinya ya taimaka ya kai ta wajen mai anguwar unguwar Dabai.
Ta fita da baƙaƙen kaya, mun ta bamu da baƙin ciki.
Na za mu sa. Wai ɗan mutum kamar ɗan tattabara shi kenan, wata in ya fita ya ɓace kenan.
Ya za a yi, ya za a yi? Ina zuwa. Tsaya da ji ji mana, kin ga Hajara.
Ba za ku ɗauke min yata ba. Wallahi gara.
Hajara. Kina ji Hajara, yi haƙuri. Yi haƙuri. Ki yi haƙuri. To me za a wannan da za a yi shine a gatancinta. Duk wanda ya rasa rayuwarsa Ba a da gatan da za a mai illa a kai shi muhallinsa. Ki yi haƙuri na abin da ciwo na sani, amma ki yi haƙuri. Allahn da ya bamu ita shi zai sake bamu wata. Kin ji? Ki yi haƙuri. Na san abin da ciwo na sani, amma da Allah ki yi haƙuri ke ma kin ji? Kama, ku kama da Allah bismillah. Kauna ka yau ta kama. Wato niyya niyya. Ba haka. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri kin ji? Ba komai, yi haƙuri. Yi haƙuri, Allah da ya bamu shi zai bamu. Zo ku tafi da ita. Yi haƙuri. Yi haƙuri kin ji? Yi haƙuri. Yi haƙuri. Yi haƙuri. Ungo carbi na nan, ungo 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 karɓi nan ke ba ta carbi. Yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba.
Dama ba na taɓa faɗa maka ba. Duk mai zalunci baya nasara. Ka ɗauka za ka dinga zalunta jama'a ne? Kana zalunta mutane? Allah yana baka sa'a? Na san ko kaɗan baka taɓa tunanin wannan ranar za ta zo maka. Macuci, azzalumi, ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka cuci rayuwar 'ya'yanka.
Kaddara ce.
Wani irin kaddara? Kar ka kuma ƙara kaddara kan manya-manyan zunuban da kake aikatawa. Wani irin kaddara? Wani irin kaddara? Son zuciya ne irin naka. Kuma dama duk mai son zuciya yana tare da nadama. Ka cuce ni, ka cuce ni, ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka cuci rayuwar 'ya'yana, azzalumi, macuci, Allah ya wadaranka.
Kai ya nake muna Kai!
Ya kamata gaskiya ka huta daga cikin wannan azabar da kake ciki.
Allah bai. Allah bai shar ne ake yin ba abin da sani.
Ai duk wanda ya shigo nan duka haka yake farawa. Ina mai baka shawara ka duba tsufanka, ka gaya musu gaskiya don ba za su rangwanta ma ba.
Allah da bai san kai ba.
Saboda mu shi.
Siyama. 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 Haba Siyama. Dan girman Allah ki tsake saurare ni. Bai kamata ka ɗauki hukuncin da bai dace ba. Kamata mu zauna ne da ke mu samo kan mafita akan wannan abu.
Kai wannan irin mutum ne. Ba na faɗa maka dama akwai ranar da zai zo, yau in shine ranar rabuwanmu da kai. Ban dace da kai ba. Ahmad, ban dace da kai ba. Kai ka fito daga babban gida. Ni kuma ban fito daga ciki ba. Ka yi haƙuri, ka rabu da ni.
Look Siyama, kada ki faɗa haka. Laifin wani bai taɓa zama laifin wani ba. Ina ganin ba ke bace mai wannan matsala. Kuma ko da ke ce, darajar soyayya da muke juna zan iya haƙura da wannan magana. Kin san dai cewa ina son ki. Dan Allah kada ki tafi. Domin idan kika tafi, ban san ya rayuwata za ta kasance ba. Dan Allah. Idan kika ce za ki tafi ki bar ni, za ki cutar da ni. Na roƙe ki dan girman Allah. Ki canza tunani dan Allah.
Ka daina roƙo na Ahmad. Kada mu yaudar kanmu akan abin da ba zai yi ba. Ka sani, na sani. Iyayenka babu ta yanda za a yi su bari ka aure ni. Idan ka duba mutane yadda suke gudun mu, mun zama tamkar mujiya a idanunsu. Ko ina muka yi, mutane suna duba mu kamar namun dawa. Don Allah ka yi haƙuri, ka rabu da ni. Ina maka fatan alkhairi.
Assalamu alaikum. Kuna ganin yadda wannan shari'a take kayawa. Gashi dai mai shari'a Maryam ta ɗage wannan shari'a inda ta ɗaga ta zuwa sati mai zuwa. To, za dai mu ga yadda za ta kaya game da wanda ake zargi a wannan al'amari. To, jama'a masu saurare, ga dai wanda ake zargi yanzu ya fito da kotu, za mu ji ta bakinsa. Me za ka iya cewa game da wannan zargi da ake maka na wannan mummunan al'amari?
To wannan abu dai da gani kaddara ce fa, abu ne wanda ya riga ya zo cikin kaddara, cikin jaraba. Wannan jaraba ce, ba wani abu ne.
To kuma daman can akwai raɗe-raɗin cewa ana zargin ka da wannan al'amari. Me za ka iya cewa game da wannan? To jama'a, babu cikakkiyar amsa game da wanda ake zargi. Ku ci dai gaba da biyo mu, za ku ji yanda al'amarin yake kayawa. Wannan iyalansa ne suke wucewa a cikin wani irin hali mara daɗi. To jama'a, ga kuma mahaifin wannan yarinya, za mu ji ta bakinsa game da wannan al'amari. Me za ka iya cewa game da wannan shari'a? Kana ganin za a yi ma adalci?
Eh? Wannan to ai dama mu adalcin ya kawo mu nan mu. Mu yanzu wannan kotu muna sa ran za ta yi mana adalci.
To Allah ya kiyaye. To jama'a, sai kuma ku biyo mu domin jin yadda shari'ar za ta kaya a nan gaba. Salamu.
Yasmin, wannan kukan Yasmin zai taɓa yin maganin matsalar take damun ki ba. Wannan kukan zai taɓa yin maganin matsalar take damun ki ba. Ya kamata ki gane cewa haƙuri da addu'a. Ya kamata ki gane cewa haƙuri maganin wannan matsala da addu'a. Dan Allah ki daina, su ne kaɗai maganin wannan matsalar. Dan Allah ki daina yin kuka.
Ko a mafarki ban taɓa tunanin wannan, ko a mafarki ban taɓa tunanin wannan. Babana ya bar ma abun faɗa. Ya yi sanadiyar ya bar ma abun faɗa. Ya maida mu marayu. Mahaifiyarmu. Ya maida mu marayu. Da kima da nasaba irin na gidanmu. Daraja da kima da nasaba irin na gidanmu.
Yasmin, Yasmin, mutuncin ki bai zube ba. Kuma nasaba mutuncin ki bai zube ba. Ba ta taɓa ba. Kuma nasaba ki ne mijinki. Ba ta taɓa ba. Kuma ne miki alƙawari ne mijinki. Ba zan rabu da ki ba, ni ina tare da ki. Kuma ne miki alƙawari dan Allah ba zan rabu da ki ba, ni ina tare da ki. Magana dan Allah ki kwantar da hankalinki. Magana nan ta wuce.
Ina da matsala. Ina da matsala. Bai da kowa a duniyar nan sai ni. Bai da kowa a duniyar nan sai ni. Ban san ya zan yi ba.
Ba matsala. Ne miki alƙawari. Ba matsala. Iya miki alƙawari. Zan kula da shi. Ki kwanta ki. Iya iyawata.
Na gode.
Ki kwanta ki wuce.
Na gode. Hukumomi irin na 'yan sanda da kafafen yaɗa labarai da 'yan hizba inda suka ringa yayata baba. Suka ringa yayata shi. Sun manta tun kafin duniya ta san halin mahaifinmu bayi da kyau. Mun shafa shekaru da shi kuma muna yaƙi da shi. Kan ya canza halayen shi. Wannan shi ya jawo mahaifiyarmu ta kamu da ciwon zuciya ba don komai ba sai da raɗe-raɗin da ake yi a kansa. To amma sai al'umma ta kasa yi mana adalci. Aka ringa yayata sunan shi. Ana ta yaɗa shi wai yayi ma yarinya ƙarama. Duk da wannan tabbas ya aikata, amma mu mun cutu fiye da yadda ya cutu.
Yau ne babbar kotun majistiri da ke zamanta a Yabarot ta yankewa wani dattijo mai kimanin shekara 50 mai suna Malam Saminu hukuncin ɗaurin rai da rai, bisa ga zarginsa da ake yi na yi wa wata ƙaramar yarinya mai suna Ummi Sabo fyaɗe. A yanzu haka al'ummar gari na ta faman tofa albarkacin bakinsu a game da faruwar wannan mummunan al'amari.
Gaskiya wannan tsohon da an yi dattijon biri.
Lami, wai me yasa baki da tarbiyya ne? Ke yanzu har wannan abin ya zama abin da za ki yi recording ki zo kina kunna dan ki ta min da hankali? Ai sai ki jira ki gani, ke ma fa naki dattijan suna raye. Ki jira ki ga ƙarshen naki tsohon, ai muna da tarihin shi kuma mun san abin da yake a cikin garin nan. Sai ki jira ki ga ƙarshen shi tukunna.
Amma inda ni ce ke ko da ba zan ma kula ba. Amma tsabagen ke baki da kunya har kina da bakin magana. An ni ne tsoho na wannan abun na tabbata ba inda zan fita. Kullum ina cikin wuju-wuju.
To ai ke baki da hankali. Shi kaddara musulmi yake ci, in ya ci kafiri ta ɓaci wallahi.
Ai dai ba gana ba ko, amma tunda an gana ki kuma tunda an kama mutum da laifi dole ya shiga gidan prison kuma ya je ya ci gaba da cin ruwansa. Duniya kenan. Idan kai haƙuri za a yi da kai. Dama an ce kuda wajen kwaɗayi kamun za a mutu.
Kada ki sake ki ce za ki mayar min da kaddara ta a matsayin wasan kwaikwayo. Ke ma ki tsaya ki jira ki ga ƙarshen naki tsofin tukunna.
Ai wallahi ƙarya kike. Baki isa kice za ki ga ƙarshen nawa tsofaffin saboda ba ai tsofaffin banza ba.
Waye tsofaffin banza? Waye tsofaffin banza?
Ke, inna me haka?
Waye tsofaffin banza?
Ba na ke.
Waye tsofaffin banza?
Me haka?
An dai ci kunya.
Ke?
An dai ci kunya, an dai ci kunya.
Wani irin iskanci ne wannan da muku magana kuna jina ke? Kuma mun da gida kamar gidan kannuka fi sabilillah ku riƙa tambaya cikin gida. Lami, me haka? Ke, Yasmin? Me yasa ba ku karatu kan gidan? Shiga ciki. Shiga ciki nace.
Ina tsaye. Yasmin, kin ga nan ke mai nan. Yi can. A yanzu ta shiga ciki. Bita, ki ma kuma ɗakin ki. Wannan wace irin masifa ce tsakani da Allah, abu ya ringa bi na a ringa mun damba a cikin gida. Sai ka ce ayan shago. Kuna ina?
Lafiya ƙalau Siraju.
A'a, ban saba ganin ki cikin wannan halin ba. Dan Allah ki gaya min me yake faruwa.
Ba komai Siraju, na ce ma lafiya lau.
Dan Allah ki gaya min me yake faruwa.
To ɗan matso daga nan. Wata alfarma nake nema a wurin ka Siraju. Ka fi kowa sanin nan gidan mijina ne. Ba gidan iyayenmu ba ne, daga ni har kai alfarma muke ci a gidan. Ina so don Allah don Annabi duk abin da za ka gani na farin ciki ko kuma baƙin ciki, ka shanye shi, kada ka nuna, ka kuma yi haƙuri.
Wai me kawo wannan maganar yaya?
Sirajo, kai kaɗai ne ɗan uwana. Duk faɗin duniyar nan babu wanda nake gani in ji daɗi in ba kai ba. Ban so in ga ka shiga wani yanayi ko kuma wani hali, ba zan ji daɗi ba. Ni dai ina umartan ka don Allah don Annabi ka yi min haka. Ina fatan ka fahimta. Ka yi haƙuri Siraju. Ka ga inda rayuwa ta kasance da mu ko. Ba na so ka fassara wannan abun a matsayin wani abu ba ce jarrabawa. Haka Allah ya rubuta mana, dole mu bi.
Kada ki ce haka yayata. Duk da cewa ni yaro ne, na san me yake faruwa a cikin gidan nan. Amma ba kowa ne ya jawo min haka ba illa babana.
Kada ka faɗi haka ƙanina. Kar ka yi wa babanmu mummunan fahimta.
Na zama tamkar lalura a gidan wasu. Sai aibata na ake ana tsangwama ta. Gaskiya ki haƙuri yayata. Ba zan iya zama a gidan nan ba. Domin na san wata rana komai zai iya faruwa tsakanina da kishiyarki.
Ba abin da zai faru. Ba abin da zai faru in Allah ya so. Ka ci gaba da haƙuri don Allah.
Wallahi bai ka tafi da su, daman gida na ɗana ne kuma ga ki a hannuna, ka tattara su tafi.
Haka yake. Shi ne wannan? Haba Alhaji, ya
Yawa shi ke nan
Ya haka?
za ka bar gidanka kamar gidan kiwon kaji da karnuka?
ga gidan ya
Wannan wani irin abu ne, me yake faruwa a gidana? Dan Allah dan Annabi, wace irin masifa ce haka? Abu ya bi ni waje kuma an ƙara zuwa in tarar da gidana haka? Me yake faruwa ne?
Ai wallahi wannan matar taka ce bata da mutunci. Tun daga ranar da aka kama babanta sai take ganin kamar laifina ne.
Laifinki ne mana. Lami ba ta da kirki, tun ranar da abin da ya faru aka sa a gidan rediyo ta danna rekodin, kullum sai ta kunna ta tsokane ni da shi.
Ƙarya aka masa? Bai yi ba ne? Duk duniya kowa ya ji, ita kaɗai ce ta ji, eh? Bari in ga miki, na gaji, na gaji. Garin tsayar da mutuncin kini na sai barbadewa yake yi. Ha kurin tsakani da Allah ba ni da hutu, ba ni da kwanciyar hankali, wahala a wajen da gida in tar da ke a cikin karti, ga ki tinki da ke, ga zarazaran yan sanda a kusa da ke. Ke haƙura zan yi da ke gaskiya. Na gaji gaskiya, sakin ki ke na masu kekin kawai.
Ka sake ni.
I kurma ce ke ba ke ji?
La ilaha illallah. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Dan Allah. Mama, dan Allah ki mai magana.
Ku tashi da wayannan mutane ku bace da tattara su.
Ke kin ga kada ki bata mana lokaci. Tashi mu je mu je mu je mu je mu je. Get up! Tashi mana. Mu je mu je.
Oya, get up!
Oya, move.
Ni wallahi ka min daidai.
Mu je mana.
Wannan
Kana bata mana lokaci a banza ofi. A'a, me ya ka
wannan gudar taki da kike kyayi a gaban DPO ma.
Na rasa mahaifiyata. Na rasa ƙanina guda. Na rasa aure. Duk ba don komai ba kawo sai don son zuciya irin na mahaifinmu. Ba ni da dama in fita cikin gari. Na zauna ni kaɗai a cikin gida. Wallahi ji nake kamar in kashe kaina.
Ta Yesu. Saboda Allah Ubangiji ya jarrabe ki da irin masifa ko bala'i irin wacce ke jarraba bayansa da shi, amma waɗanda suka yi imani shi ne zaki ci zaki kashe ne. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani ya ce yanzu waɗanda suka yi imani sa kare gindi su zauna su ɗauka sasakai haka za a basu ba tare da an jarrabe su ba. Za ta yi inda mutum ya imani da Allah, imani da Muhammadu Rasulullahi, to shi wannan mutum abin jarraba ne a wajen Ubangiji duk lokacin da Ubangiji ya so jarrabarsa. A cikin ayar Allah Ubangiji ya haɗa da rantsuwa da cewa za mu jarrabe su da rashi irin na dukiya, da na talauci, rashin abinci, da rashi irin na rai. Amma ƙarshen wanda duk ya ci nasara shi ne wanda ya haƙuri. Bismillah. Allah tabaraka wa ta'ala yana jarrabar bayansa irin nau'i na masifa da tashin hankali da bala'i iri iri. Amma wannan duk abin da Allah zai jarrabe bawa da shi, ko mai zunubi, ko mai baƙin ciki, ko mai damuwarsa, to kankarar zunubi yake zame masa. Amma fa idan bawan ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa tashin hankali ko bala'i irin wanda ke hukuntawa ne baya barin bawa yana tafiya a kan ƙasa har sai ya cinye duk wani zunubi da yake jikinsa. Duk lokacin da wani tashin hankali ko bala'i ya samu mutum, to kankare masa zunubi ake yi, bala'in ko da na mutuwar fitina, bala'in ko da na sokewa da ƙaya ne. Amma fa sharaɗi sai idan mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama ya koma zuwa ga Allah ba shi da wani zunubi. Yasmin, shi kenan da za mu gane idan mun ce muna son Allah ya ɓata mana rai da wani abu da yake damun mu na duniya, a shi sai mu buƙaci haka kenan. Tunda in hakan bata same mu ba, ta ina ne za a wanke mana zunubi? Da abin da ya samu bawa da hikimar Ubangiji a cikinsa. Wata da hankali, wannan abin da ya same ki Ubangiji ne yake son ki da rahama gobe alkiyama. Inda ya buƙata sai in barki da kowa a duniya, in barki da lafiya da kwanciyar hankali, amma idan kin koma gare su ki tarar da abin da ba ki so. Sai shawara ta tubi da zan baki, idan kin yi haƙuri da irin jarrabar da Allah Ubangiji ya yi miki, to ki shiga roƙon Ubangiji, kina neman masa kina neman gafarar Ubangiji dan Allah subhanahu wata'ala ya kwance mahaifinki a irin ɗaurin da yake ciki, sannan kuma ya gafarta masa irin abin da ya aikata na zunubi. Domin babu wani zunubi da Allah subhanahu wata'ala baya gafarta shi. Inna Allah ya gafaru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah yana gafarta zunubi ga bakin ɗayansa, domin Ubangiji gafuri ne, shi mai yawan rahama ne, rahim ne, shi mai jin kai ne ga bayansa, amma sharaɗi ga waɗanda suka tuba. In Allah so sai ya yafe masa.
Ina miki albishir da cewa duk wani abin da ya faru a kanki, wani abu in Allah ya da wutar sa share.
Ka yi magana mana, kana ta bina baya.
Goggo, dama kan maganar Yasmin ne, saboda abin yana ta damuna gaskiya. Bayan faruwar abin nan na yi tunani sai na ga cewar ba ta da laifi a cikin faruwar wannan al'amarin, kuma yanzu ta shiga wani irin mawuyacin hali. To kuma dama gaskiyar magana, tunda Allah ya sa sakin da na yi mata dama saki ne na shari'a, ba wai gaba ɗaya ba ne, sai nake ganin zan yi shawara da ke kawai a bani dama kawai in dawo da ita, saboda a samu a wuce gurin kawai, don gaskiya ina jin tausayin ta matuƙa da gaske.
Ka dawo da wa?
Yasmin dama nake nufi.
To ba zai yiwu ba, ta yaya ina farin ciki cewa ta bar gidanka ba ciki, babu ɗa, babu goyo, sannan yanzu ka ce min za ka dawo da ita cikin gidanka, ba dai cikin gidan nan ba.
Goggo, tunanin da na yi ba ta da alaƙa da abin da ya faru da mahaifinta, kuma ko ba komai mun zaman lafiya da ita, ba ni da matsala da ita. Ni ma an nai mata hakan na taimaka, zan ba da gudunmawa.
Idan bata da laifi, baka tunanin cewa abun kunyan da ma'aifinta ya aikata? Kowa a garin nan yana tunanin cewa ka rabu da iri na irin cikin gidansu. Sannan yanzu ka ce za ka sake dawo da ita cikin gidanka. To in gaya maka, muddin ka yi yunƙurin dawo da wannan yarinyar cikin gidanka, sai dai tsine maka.
Mahaifiyarmu tun daga ranar da aka fito daga kotu ta yanki jiki ta faɗi. Wannan shi ne sanadin rasuwar ƙanwata kuwa. Tun da aka zo an yi magana aurenta. Abin nan yana faruwa tun da ta tafi ba mu ƙara jin labarinta ba. Ba mu san halin ma da take ciki ba. Shi kuma ƙanina an kore shi a makaranta, ya koma sata. Yanzu halin da ake ciki yana gidan yari. Ni ɗin nan da kake gani na, babu yadda ban yi ba in dawwama a ɗakin mijina. Amma saboda baƙin fentin da mahaifinmu ya shafa mana, ya jawo kishiyata ta sa ni a gaba saboda gorin da take min. Da waye gari ba ni da aure yau. Abbanmu ya cuce mu, ya shafa mana baƙin fentin da duk duniya ba mu da ruwan da zai wanke mana. Wannan shi yasa ka wayi gari ta ganni a ɗakin karuwanci. Babu yadda ban yi ban tsare mutuncina. Ba abin ya ƙi yiwuwa.